Hakika dai sana'a wata aba ce wacce ke da matukar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwarsa. To a ƙoƙarin su na ganin sun koyar da 'yan mata, matan aure, zaurawa da sana'a don su dogara da kansu. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda shine 8 na watan 7 shekara ta 2023, haɗaɗɗiyar gidauniyar nan na Ashna Girls Foundation suka shirya wani taro domin yaye ɗalibai sama da 35 waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban, abinda ya haɗa da humra, turaren wuta, turaren tsinke da dai sauran dangin turarurruka. An gudanar da wannan taron ne a harabar makarantar Newtown Academy da ke unguwar Sunusi cikin garin Kaduna. Taron da ya haɗa mutane daban-daban. Daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi akwai Alhaji Kabiru Hassan Uba, sai kuma Hajiya Jamila Hayatu. Ga kaɗan daga cikin jawaban nasu.
Babu abu mai mahimmanci ga ɗan adam ya zauna yau ya tashi yana da abin yi. Wannan babban abu ne gare shi. Kar ku ce mun je mun yi karatu, mun yi digiri, mun samu takardunmu, mu zo mu zauna muna jira wai mu samu aiki. Aikin nan kuma a rinka ba mu kuɗi duk wata muna jira, akwai matsala. Ko ka yi diploma, ka koyi sana'ar hannu, kana da sana'a ka a gefe, sannan kana da aikinka a gefe, sai ka zauna lafiya.
Zan gaya muku dai muhimmancin sana'a. To ina ba ku shawara ku riƙe wannan sana'ar naku da muhimmanci. Idan akwai masu aure a cikin ku zai amfane ku, har ga ma marasa auren duk zai amfane ku wannan sana'a gaskiya.
To daga bisani shugabar wannan gidauniya Hajiya Aisha Gana ta tashi ta gudanar da nata jawabin a bainar jama'a kamar haka.
Ina gode ma Subhanahu wata'ala da ya bamu ikon fara wannan skills. Muka fara shi lafiya, muka gama shi lafiya ba tare da wani matsala ba.
To daga bisani wasu daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda suka koyi sana'a su ma ba bar su a baya ba, domin sun tashi sun gabatar da abubuwan da suka koya kamar haka.
Sunana Yusra Kabir Hassan.
Sunana Zainab Muhammad.
To alhamdulillahi, abin da dai muka koya a cikin wannan foundation na Ashna Girls Foundation, an koya mana abubuwa da dama. Daga ciki akwai humra, akwai collection, akwai sandal flex, duka dai mu dai abubuwa dai da yawa mun koya.
To daga bisani kuma aka sake kiran waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya inda aka danƙa musu shahadansu musamman na koyar wannan sana'o'i da suka yi. Bayan kammala wannan taron ne mun keɓe wasu daga cikin waɗannan ɗalibai inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Hajara Tasiu. Na koyi sandal powder da shawl na hammata. Ina cikin farin ciki sosai.
Sunana Halima Abdullahi, insha Allah.
To duk da cewa na ganki kaman kina da shekaru, amma kuma kin na hango ki cikin 'yan mata wurin koyon wannan sana'ar. Me ya ja hankalinki a matsayin ki na dattijuwa kika zo ki koyi sana'a?
Eh to alhamdulillah, gaskiya abin da ya jawo hankalina na koyi wannan sana'a saboda zaman banza ba shi da daɗi. Idan baka sana'a a gida ba a yi da kai, amma kana da sana'arka wadda kake kamar kana ganin wannan sana'a za kana rena ta kuma ba abin nan bace, za ka iya amfani da ita sosai.
Sunana Yusra Kabir Hassan. Eh gaskiya ina jin daɗi sosai a raina.
Sunana Rabi'atu Kabir Hassan. Yau ina cikin farin ciki sosai matuƙa yadda nake ganin na koya sana'an nan, kuma ina fatan ya amfanar da ni har amfanar da wasu ma.
To daga ƙarshe mun keɓe shugabar wannan gidauniya inda muka ji ta bakinta.
Sun koyi sana'a ne na ɓangaren ƙanshi. Turarurruka dai kala-kala shine abubuwan da suka koya. Wayannan mutanen dai da aka koyar wannan karan mutane 50 ne. Gaskiya ba zan iya cewa ko ga yawan adadin da muka koyar ba, don suna da yawa. Kuma wannan ba wai ɓangaren ƙanshi kawai muke koyarwa ba. Muna koyar da abin da ya shafi ɓangaren girke-girke, da kuma ɓangaren da ya shafi su juice, da kuma ɓangaren ɗinki, ɓangaren takalma, abubuwa dai da dama muna koyarwa a wannan foundation ɗin. A gaskiya har da maza, amma idan ka duba ka gani yanayin sunan ƙungiyan Ashna Girls Foundation, mun fi ba da ƙarfi ta ɓangaren mata ne, amma still mazan su ma ana musu. Dan idan ka duba ka ga ɓangaren ɗinki ba wai mata kawai ake ma ba, har da maza ake yi ma. Eh gaskiya ni dai kirana da su da su kama sana'a, wannan abin da suka koya kar su zubar da shi, su dage domin yana da matuƙar mahimmanci.
Musamman ma ga su mata, wannan abun ba wai abu ne na wasa ba, zai matuƙar musu amfani.
E to wannan babban ƙalubale ne ga sauran gidauniya, da fatan za ku yi koyi da wannan gidauniya na Ashna Girls Foundation, musamman wurin ganin sun koyar da 'yan mata sana'a don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.